Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani hannunka mai sanda wanda jarumar masana'antar Kannywood ta yi, Mansura Isa, inda ta koka kan mutuwar auren da ake fama da shi. Duk da Mansura Isa bata fito ta bayyana rashin aurenta na yanzu ya rage mata wasu abubuwa ba, amma ta koka sosai, da dukkan alamu ta yi nadamar barinta gidan Musa Sani Danja. Duk da a cikin bayanin nata ta kawo wasu maganganu masu harshen damo, inda ta ce duk wacce kaji an ce ta shekara 10 a gidan mijinta kuma kaji an ce ta fito, to tabbas abar tausayi ce. Dalili kuwa shine akwai sabon da ta wanda to yanzu idan ba Allah ne ya kare ta ba sai a hankali. Ta dai magantu game da nuna damuwarta akan rashin auren da zaurawa suke ciki, inda ta bawa masu zaune a gidan mijinsu shawara da su zauna duk wuya duk daɗi, wata rana sai labari, mutuwar aure babban bala'i ne. Ga dai jawabin nata ku saurara, amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karan ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.
Assalamu alaikum. Ina son ɗan yi wasu bayanai ne ƙalilan, hannunka mai sanda. Amma ban san ya zan yi wannan bayanin na hannunka mai sanda ba ta yanda mutane ba su ce Mansura ta zo da surutunta ba. Yauwa. Amma ina son yi magana nan ne based on experience, irin abin da idona ya gani da kuma yanayin yanda rayuwar take. Mutuwan aure bala'i ne ƙwarai da gaske ga 'ya mace. Mutuwan aure bala'i ce, bala'i ne ga 'ya macen da ta so zaman gidan auren kuma ta so auren, amma ya zo a matsayin wani abu daban. Ina zuwa. Me nake cewa? Na ɗayan cotton ne, mutane sun kwankwasa mota. So abin da nake faɗi shine mutuwan aure bala'i ne ga 'ya macen da take son zaman auren ko kuma tana son auren, amma an samu matsalan da wanda dama can Allah Subhanahu wata'ala da ya halicci aure shi ya halicci saki kuma da dalili, wanda dalili kala-kala. Yauwa. Na san cewa mata suna shan wahala a gidan mazajensu, wasu kuma suna jin daɗi, wasu kuma suna da sa'an da su suke juya namiji ma yanda suka so, wasu kuma suna na duk abin da za su yi wa namiji, duk yanda za su kyautata masa bai zai gani ba, 'yan uwansa ba za su gani ba. Akwai wanda kuma kawai shi kuma miji mai ruɗin duniya ne ya ɗauke shi, ya sa shi kawai bai gani mutuncin da kima matarsa. Akwai wacce kuma miji yana ya yi mata laifi, ya yi mata ba daidai ba, ta fito ta nemi saki ko ta yi fushi ko rigima ya zo ya taso a tsakaninsu, ya dawo kuma ya nemi yafiya, ya ce ki yafe min, ba zan sake ba, na yi kuskure. To ko aure dai akwai abubuwa kala-kala daban-daban. Abin da yasa nake cewa mutuwar aure bala'i ne, ko da macen da miji dukanta yake a gidan miji, a gidan ya dake ta, ya daki 'ya'yanta, ya hana su ci, ya hana su sha, wallahi duk sanda ta fito a gidan miji na sai ta sha wahala. Wallahi sai ta sha wahala, because akwai abubuwan da in kana da aure akwai irin immunity zan ce ne da kake samu a wajen mutane, wanda in yau aurenka ya mutu, hantara da zagi da cin zarafi da rashin mutunci da zage-zage da maganganun da wa'anda ba su san me idonka yake gani a gidan mijin nan ba, su kaɗai sun ishe ka. You have to be strong, you have to be brave. A zo a yi maganar wacce ta yi kamar shekara 5, 7, 8, 9, 10 sama a gidan miji, a zo a ce after duk wannan shekarun da ta yi kwasam kawai aurenta ya mutu. Za ta sha wahala because na farko bata saba da rayuwar duniya ba. Zaman aure ta yi, bata san me ake yi, me ido yake gani. 'Yan matan ma da suke struggle, suke ƙaryan fake life, 'yan matan da suke struggle, suke fake life na cewa wai su saurayi ya siya musu mota, ko saurayi ya siya gida, ko saurayi ya siya waya, ko saurayi ya ba su kuɗi, ko an kai su Turai, ko an biya musu umra da sauransu, wanda suke irin wannan fake life ma, you don't know what they are going through at all, you don't know. So nakan so in ba mata shawara idan mutane suna gani, "Ah, Mansura, auren ki ya mutu, baki da aure, gashi na kina, you are doing well, you are doing fine." I'm not doing well oh, I'm not doing fine. Yawwa, but if you know, you know.
I'm not doing well and I'm not doing fine. Don't look at me because I'm happy. I post pictures on social media. I laugh. I do a lot of things like showing I'm okay. I'm not okay. I am not okay. I am not skinny. I am not okay. Yawwa. So sukan so su yi advising Mansura, eh, ya aurenki ya mutu, mu ga yadda da Allah mu ma ya zamu iya coping auren mu ya mutu. Eh, akwai matan da suna son auren amma mijin baya so, ko kuma yana so ya ƙara mata, ya sa ya sake su. I know those women, they need to cope, they need to understand the way of life, they need to go through a lot of process, a lot of things kafin su iya surviving. Amma wacce kina jin daɗin ki, kina chilling, ko mijinki ya dan miki laifi, dan dama kina neman hanyar fita, sai ki ce ke sam ko za a mutu sai miji ya sake ki. Miji ya gama sakin ki, sai ki fito media kina zage-zage, kina cin mutunci, kina ya banni da 'ya'ya ni kadai, ya zan yi da rayuwata, I'm a single mother, I'm a single parent, ina nan ina surviving, Allah ka bani abin da zan ciyar da 'ya'yana, Allah ka. Wace mace ce miji ya sake ta da bata kula da 'ya'yanta? Wace mace ce miji ya sake ta da she's not trying to survive on her own? Kowa fa dannewa yake, kowa ɓoyewa yake. Ke kin rabu da mijinki, kin ce mijinki yana neman mata, mijinki yana kwana da mata da me, da haka yana cin amana ki, yana sa miki infection, da haka ba za ki iya kula shi ba. Kin fito daga gidan miji, kin nemi saurayi, saurayin da kika nema yana da mata, banda yana da mata sannan yana da wasu 'yan matan, ba ke kaɗai ba, and you are coping with him, and kin rabu da mijinki na sunna akan cewa yana neme neman mata. I can't even understand women. Wallahi, I can't understand women at all. Mata muna da wuyan sha'ani, muna da, I don't know, ban san me problem ɗin mu ba. Mijinki ya miki laifi, ya baki haƙuri, ki haƙura. Shawara ce. Kina shan wahala, kina son zaman aure, miji ya rabu da ke, you need to go through a lot of process, but in dai baki da haƙƙin shi, Allah fa yanzu tun a duniya yake hisabi. Allah tun a duniya yake hisabi yanzu. In dai baki da haƙƙin mijinki, wallahi wallahi ki je ki rubuta ki ajiye. In mijinki ya sake ki, kina bin shi, kina roƙon sa ya sake ki, wallahi zaki ji daɗi daga baya. Allah zai musanya miki da abin da ya fi alkhairi. Amma mijinki in bai da haƙƙinki, in mijinki bai da haƙƙinki, kika ce dole sai ya sake ki, sai ya rabu da ke, kuma ba haƙƙi ba wai laifi ya miki na irin na a zuwa wanda in addinin Musulunci ma dama ya rubuta cewa in aka irin wannan abu ma saki ya halatta a tsakaninku, kika ce dole sai ya sake ki, you go see wine. Wallahi zaki sha, zaki ci kwakwa. Wallahi zaki ci kwakwa. Kina ganin matan nan, wallahi da if you sit down with one or two divorcee, ki tambaye su me idan su yake gani bayan fitowa gidan miji, especially wanda suka yi 5, 7, 10 years da sun saba da zaman auren, sun saba da sunna, sun saba da namiji guda ɗaya mijinsu, halalin su, sun saba ko babu ko ba, sun saba da jiki da guda ɗaya, sun saba da komai tashi hankalin suka shiga damuwa, suna da wani jiki da za su kwanta a jiki su nuna damuwarsu da sauransu. Wa'annan matan, they are going through hell, kuma duk da haka namiji zai sake su, zai rabu da su. They are going through hell. Amma wacce ta yi shekara 1, wata 1, wata 6 da mutuwan aure, wannan duk ba problem ba ne. Dama can kina kan titi din ne, dama kina gida, kin saba rayuwa ki, in ke kike feeding kanki, kina feeding kanki, you are used to it. Amma shekara 5, 6, 7, abin da ya sama, ina mai jajanta muku because I know what we are going through. Amma fa we survive it. So a kuma mu a matsayin mu na musulmai, kaddaran mu, mun yarda da kaddara da mai kyau da mara kyau, wanda yana ɗaya daga cikin shika-shikan Musulunci, mutum ya yarda da kaddara mai kyau ko mara kyau. Amma dan Allah mace, in kin san mijinki bai miki laifi ba, dan Allah da Annabi kar ki nemi saki kina tunanin cewa wanda aka saka ma ga suna suna chilling. Ƙarya ne, wallahi ba wani chilling, wallahi ba wani chilling. Amma wacce kuma ba ta son saki, amma miji ya ga dole yana sai ya sake ta dan ya samu wata budurwa ko ya samu wata mata, ko bai da ɗakin da zai sa wata budurwarsa, ya kore ki dan ya samu ya sa wata budurwar ta, Allah ya bi miki haƙƙinki. Allah ya musanya miki da abin da ya fi alkhairi. Amma wai kana fitowa social media kana zage-zage, ni nake kula da 'ya'yana, ni kaɗai ne, ni nake waye, ni nake menene waye, matsa namiji kaza. Why kina zubawa da 'ya'yanki mutunci? Nan gaba sai an zo auren su a dinga kawo abubuwa ana ga yanda mamanku take zagin babanku, take cewa kaza ne shi, kaza ne shi, kaza ne shi. At the end of the day, it's coming back to your own children. So if you know, you know. Nan ka mai sanda shi nake yi. In kin sani, kin sani. To Ubangiji Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi ga baki ɗayan mu. Allah ya duba mu, Allah ya musanya mana da abin da ya fi alkhairi. Abin da zan ce kenan. Thank you.
Haka duk matar da ta yi aure biyu, uku, huɗu, ta gaya wa mai neman ta bazawarin ta ce na yi aure kaza. Ka san yanzu ɓoyewa suke. Auren ki na? A duka duka aure na biyu. Ashe auren ta bakwai. Sai daga baya bayan ya aure ta sai ya gane, sai ce ba zai iya zama da ita ba dan makareciya ne mai dare, ashe ta yi aure kaza. Ki bayani kawai. Ƴaƴanki nawa? Guda biyu ne. Da ya bincika sai tarar da ƴaƴanta takwas. Ku daina ɓoye aibu, ki yi wa mutum bayani yanda kike ya aure ki haka. Don haka ninki mai wannan kitso ne da kwarkwata kuma yana jawo mutuwar aure. Allah sa iyaye suna iya ganewa. Da haka duk wanda zai auri mace ya kalle ta, shari'a ne. Idan aka lulluɓe maka yarinya aka kawo maka ita baka ƙasar ko baka garin, to yanzu lokaci ne ka karɓi hotonta ka gani, kuma hoton ka ce ta baka natural kala ɗinta. Saboda wallahi malam mata makirai ne yanzu, yarinya baka kirin haka Allah ya ta masha Allah tabarakallah, in ta ɗauki hoton nan haka wallahi malam ta daddana ta daddana nan wallahi ko baturiya bata kai ta kyau ba. Malam har yau kansu, har yau kan hanci suke yi, su yi wa kansu leɓe, su yi wa kansu kaza, malam har gashi suke ɗora wa kansu ba su da shi. Sai ka auro ta ka zo ka ga digit ba komai, nan ku a hoto ta turo maka ga gashi har gadon baya. Da ka kai da kai nake ina baka shawara, billahi azimu duk wanda ya nemi ya auri mace saboda hoton da ta tura masa an gama da shi. Ta tura mai hoto ya ganta garau, kullum zai kwanta bacci ya taka, yana kallo yana dariya, yana kallo yana dariya. Ranar da ya je zance ya cika but ɗin motarsa da kayan alatu, ya shiga wani shop ya yi sayayya, irin sayayya da ba baya yi wa uwar gidansa da uwar da ta haife shi. Sai da ya je ya sallama sai yarinya ta fito. Da ta fito suka zauna, ina wuni ina gajiya, lafiya kalau alhamdulillah, yana kallanta. Sai ya ce da ita wurin wance na zo. Sai ta ce ai ni ne. Ya ce a wance ba? Ta ce a ni ne mana. Sai ce to, sai ya haka ya ɗauko wayarsa haka a aljihu, ya ce to da Allah amun sallama dai da ita. Ta ce wallahi ni ne ranka yi. Sai ya haka ya ce to, sai ɗauko wayar ya duba, sai kalle, sai duba, sai malam sai ya ga ba ita bace. Ka san me ba ita ba? A hoton da ta tura mai yarinya ce farasol mai hanci mai kaza, ta saka abubuwa a kirjinta, ta yi kaza, ba ta da shi ba, ta saka kaza, ta saka kaza. Da ya duba sai ga abin da yake cikin wayan nan ba shine zahirin da ya bayyana ba. Sai ce to ba laifi, da Allah ina neman uzuri, daman na zo ne mu gaisa, ina kan hanya. Haka ya koma da tsarabar sa, wallahi bai bata ba. Wannan ma wa'azi ne gare ku, ku maza masu jarabtuwa da hoton mace. Billahi azimu duk hoton da mace ta turo maka kakka yadda ita ce, kakka yadda ita ce. Yanzu kyamarar nan ba abin da ba za ta mai da mutum ba. Da haka in dai za ka auri mace da hoton waya za ka
To kun ji jawabin jaruma Mansura Isa, me za ku ce akan haka? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, kar ku manta dai da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauran mu da kuka yi.